Haka waɗanda suka yi tsaye suka jajirce ganin ci gaban wannan makaranta da tahiyar wannan karatu kamar yadda ya kamata. Kamar yadda kuke gani dai, wannan haske da kuke gani natija ce ta wani daga cikin 'yan kwamitin wannan makaranta, Alhaji Bello Abbas, wanda sai mana wannan janareto wanda ake karatu da shi. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi, ya biya dukan bukatu, inda allura ta ta Allah ya mai da dutsen Uhud. Da kuma Alhaji Rufa'i Hussaini da Mallam Junaidu Mainiyo, waɗanda su ma suka taimaka mana tabarmi waɗanda ake shinhiɗawa domin ci gaba da wannan karatun. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi da mafificin alkhairi, shi biya dukan da bukatu, inda allura ta ta Allah ya mai da dutsen Uhud. Da kuma ɗan uwa Malam Anas Abbas Babi, wanda ya cika mana asusun waton wannan kwamiti na makaranta, ya cika mana da shi da kuɗi, ya ce in wata buƙata ta taso sai a ɗauka a yi. Allah subhanahu wata'ala ya saka mishi da mafificin alkhairi, ya biya dukan bukatu, inda allura ta hita Allah mai da dutsen Uhud. Haka ake so ya za ana son a yi riganganto ga ayyukan alkhairi. Duk lokacin da wani aiki na alkhairi ya taso, a gane ka gaba-gaba, a ga kana ja da baya, kana da ganganto. Sifar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tasabaquna fil akhirat, suna da ganganto ga ayyuka na alkhairi domin mi? Domin neman yarda Allah. Allah subhanahu wataala yadda da mu, yadda da akun. Muna hadisi na bab, na'am, to insha Allah. Babu takhlilil lihiyati, babi kenan mai bayani akan ceccehe manya lokacin da ake alwala. Shin idan an zo za a yi arwalla, ana arwalla aka zo wurin wankin huska aka kawo ga geme, to ya za a yi? Shine malla ya kulla mishi babi na yadda zaka ceccehe gemun nan naka. Haddasana Abu Taubata, ya ba mu labari, ya'ani shina nuhin Arrabi ibn Nafi'in, shine Abu Taubata. Ya ce haddasana Abul Malihi, ya ba mu labari, anil Walid ibn Zaurana, daga Walid dan Zauran, an Anas, daga Anas, yani shina nuhi ibn Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullahi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idza tawadda'a, idan yana arwalla, to akhadha, zai riƙe kaffan tahi guda min ma'in na ruwa, fa adkhalahu tahta hanakihi, sai ya shigar da tahin nan na ruwa ƙarƙashin haɓatai ta ƙasa kenan. Abinda alhanaku, waɗannan haɓoɓin guda biyu waɗanda aka ɗauke da dasashin da an riƙe da haƙura, da na ƙasa da na sama, wannan alhanakul a'la, wannan alhanakul asfal, to wannan kenan na ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallama duk lokacin da ya arwalla zai ɗebo ruwa ga tahi ne, sai shi sa ƙarƙashin wannan haɓar tashi sallallahu alaihi wasallama wurin geme ne na fa khallala, sai ya cacce lihiyatahu, geman ya tai, bihi, da wannan ruwan da ya roƙo da tahi ne sallallahu alaihi wasallama. Wa qala, sai ya ce bayan yayi wannan aiki, kamar dai an tambaye shi me yasa kai haka ya Rasulullah, ya ce haka za amarani Rabbi azza wa jalla, haka Ubangiji na wanda ya buwaya ya girmama ya hore ni da yan aikata. Qala Abu Dawud, ya ce Ibnu Zawrana rawa anhu Hajjaj ibn Hajjaj wa Abul Malih ar-Ruqi. Waɗannan mazajen guda biyu sun yi riwaya da gare shi. Dan shi Ibnu Zawrana ɗin, mallamai sun yi, akwai waɗanda suka yi ɗumumuwa gare shi, suka yi maganganu a kai ne. To hawa suna ganin ma da'ifi ne, hadisi ne, amma tare da haka dai shi Abu Dawud ya yi ruwaya gare shi, kuma ya ce da Ibnu shi wannan ya ce Hajjaj ibn Hajjaj da Abul Malihi sun yi ruwaya gare shi. Amma dai mahi yawa waɗanda suka tayi akan zama ne siƙatun ana karɓar hadisi ne sun yi yawa. Don haka wannan hadisi ingantacce na. To shi magana ta cacce geme.
Magana ta ceccehe gemanya, kamar yadda aka sani ga fiqhu, a ceccehe gemanya a cikin mazhaban mu ta Malikiya ba dole ba ne, ba dole ba ne. Abinda at mazhaban Malikiya take akai ne shine gemi ana wanke zahiri ne, zahirin gashin gemi shi kawai zaka wanke. Yawwa, ba sai an ceccehe an sa an wanke an ceccehe gashin gemin gaba ɗaya ba, kamar yadda mai Mukhtasar ya nuna bayan ya yi fara'idul wudu'i ghaslu ma bainal uznaini, ya ce wa zahirin lihiyati, ai wa ghasl fara'idul wudu'i ghaslu zahirin lihiyati, wanke mabayyanin gemi, gashi wanda ya hito ga hili na gemi, to sai a wanke shi, ma'ana ba sai an ceccehe sai ruwa sun kai can ƙasa ba. Amma in fata ta bayyana ƙasa, to wannan ana ceccehewa kamar wanda ya faɗi can gaba, bi takhalili sha'rin tazharu al-basharatu tahtahu, tare da ceccehe gashin da fata ta bayyana ƙasa ne. Wannan shine abin da mazhaban Malikiya take a kai ne. Don haka a ceccehe gemi ba lalle ba ne a cikin mazhaban Malikiya. Kai, ba ma mazhaban Malikiya ba, da Imamu Malik da su Imamu Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Sauri da Auza'i da Laisu da Ahmad ibn Hanbalin da Ishaqu da sauransu, wato sun tafi akan cewa ceccehe geme ga wanka yake dole, amma ga alwala ba dole ba ne. Amma shi Imam Malik ya ce duk daga wanka ceccehe geme ba dole ba ne. Amma dai su waɗannan imaman sun tafi akan cewa ga wanka dole ne, amma dai ga wanka dole ne, amma ga geme ba dole ba ne. Suka ce wannan hadisi abin da yake nunawa aiki ba horo ba, kuma cewar da yayi bi haza amara ni rabbi bai nuna cewa su ma al'umma su an umarce su da yin haka nan, kamar yana nuna takhsisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Babul masi alal imama, babi mai bayani akan shafa akan rawani. Idan mutum na da rawani ya zo yana arwalla, shin zai yi shafa akan rawanin ko ba zai yi shafa ba? حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل يا بام لاباري، حدثنا يحيى بن سعيد، يحيى بن سعيد يا بام لاباري، ya ce an Saurin, daga Sauru, Saurun Yazida, an Rashid ibn Sa'ad, daga Rashid ibn Sa'ad, an Saubana, daga Saubana, bararren bawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kala ya ce ba'atha Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aika sariyatan, wata yaƙi. Abinda ake kira sariyatu, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tanadi ne, ya shirya shi, sai ya sa wani jagoranta ce bai tafi da kai ne sallallahu alaihi wasallama, shi ake kira sariya. Shi kuma ghazwa, yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya jagoranta da kai ne aka kai shi. To wannan wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tattalin wata sariya, wata yaƙi wadda ya tura wani wuri. Na'am. Fa asabahu bardu, sai sanyi mai tsanani ya kama su. Sanyi mai tsanani ya kama su. Wani in an kai magana sanyi, kila kai iyaka wanda ka sani na nan inda kake, wanda munan bisa ga haƙiƙani ba a yi muna sanyi, ba ƙasashe masu sanyi muke ba, muna cikin ƙasashe masu zahi. Akwai waɗanda ma yanayin bazararsu shi a yanayin tsananin ɗarinmu. Akwai ƙasashen da a hakan. To don haka ana magana sanyi, kila can cikin Ashmawi ne ya ce idan mutum ya ji tsoron ma faɗuwar gaba ta in ya sa mata ruwa, sai ka yi ta mamaki, ya za a yi a ce gaɓar jikin mutum ta faɗi saboda sanyi? To kana mamaki ne don kai kana nan ƙasashe masu zafi, amma ƙasashen da aka irin wannan sanyin na haƙiƙani su sun san haka ne. Ko nan cikin Najeriya ai akwai yankin da aka ce babu ruwansu da firij, babu ruwansu da AC, babu ruwansu da fanka, irin ƙasar Sardauna ta can Mambila cikin Taraba. Ko babu ruwansu da waɗannan abubuwa. Ko kaga mutum ya sa AC sai dai kwalliya, ba su da buƙata da su. Saboda me? Saboda kohe cikin sanyi suke, wanga sanyi na haƙiƙani, ba su da buƙata da waɗannan abubuwa. To suka tafi sai tsananin sanyi ya kama su. To falan ma qadimu, lokacin da sai sanyi ya kama su, ma'ana har sanyi ya kama jikinsu, Ya zama musu kamar rashin lahiya. To lokacin da suka gabato ala Rasulullahi, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wannan yanayin na tsananin sanyi. To amarahum, sai ya hore su, an yamsahu, su yi shafa, alal asa'ib, bisa ga rawanin su waɗanda sun ka ɗarme kanunsu da su, wata safi ne da huffunansu. Yace su shafa bisa ga rawanin su, saboda mi? Saboda wannan lalura ta tsananin sanyi wadda ta kama su. Idan sun zo arwalla ba sai sun walwale rawanin su ba, sai su yi shafa bisa ga rawanin. Haka nan in sun zo kuma sai su yi shafa bisa ga huffi, ba sai sun cire shi ba. Ya hore su da haka nan sallallahu alaihi wasallam. Na'am. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا ابن وهب حدثني معاوية بن صالح عن عبد العزيز بن مسلم عن أبي معقل عن أنس بن مالك، دك أنس بن مالك رضي الله عنه قال ياتي رأيت رسول الله، ناغا منزون الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ، شنا أرولا، وعليه عمامة قطرية، شنا da wata rawani qadriya ta yankin Kidiru. To fa adkhala yadahu, sai ya shigar da hannu ne min tahtil imamati, daga ƙarƙashin rawanin nan haka, yasa hannuwa ne ƙarƙashin rawanin, fa masaha muqaddama ra'sihi, sai ya shahi magabacin kai ne, yayi ƙasa kenan, ko ya shahi gaban kai ne kawai sallallahu alaihi wasallama. Amma falam yanqudul imamata, bi walwala rawani ne ba, ma'ana bai walwale rawani ba, kun bai shafa akan rawanin ba. Haka dai yasa hannu ya hankaɗa rawani ne sallallahu alaihi wasallama, yayi shafa akan, yayi shafa ga kai ne, ga sashen kai. To wannan shine ne mallamai sun yi ɗumumuwa akan abin da ya shahi shafa akan rawani. Shi Imamu Malik ya tafi akan cewa ba za a yi shafa akan rawani ba, kamar hadisan da suka zo cikin Muwatta, ya ce حدثني هاي عن مالك عن هشام أن أباه عروة بن الزبير، عروة بن الزبير ya kasance yanzu al-imamatu wa yamsahu ra'sahu bil ma'i, shina cire rawani shi shahe kai ne da ruwa. Duk lokacin da ya taho zai yi arwalla, shi Urwatu ibn Zubair to zai walwala rawani ya shahe kai ne da ruwa. Haka nan kuma hadisin da aka karbo an Malik an Nafi'in annahu ra'a Safiyata bint Abi Ubaid imra'at Abdullah Ibn Umar, mata Abdullah Ibn Umar, ya gane ta tana cire mayahin kanta, abin da take ruhe kanta da shi, ta yi shafa bisa ga kanta da ruwa. Wa Nafi'un yawma idhin sagir. Haka nan an tambayi Imam Malik anil masi alal imamati wal khimari, shafa bisa ga rawani da kuma mayahin kai na mata, abin da suke ruhe kanshi da su kamar dan kwali. Fa qala la yanbaghi an yamsaha ar-rajul wal mar'atu ala imamatin wala khimarin, bai kamata namiji yayi shafa bisa ga rawani ba, bai kamata mace ta yi shafa bisa ga dan kwalinta ko adikunta ba. Wal yamsaha ala ru'usihima, su yi shafa bisa ga kansu, ma'ana kowane shi namiji ya shahi kai ne, ya cire rawani ne ya yi shafa, ita ko mace ta cire ɗan kwalinta ta yi shafa bisa ga kanta. To da waɗannan ne Imam Malik ya ce ba za a yi shafa akan rawani ba, sai dai a cire rawanin a yi shafa bisa ga kai. Sannan shi wannan hadisi zahiri ne abin da yake nuhi, yake nunawa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabban nan da su yi shafa akan rawani saboda lalura ta rashin lahiya. To haka suka ce idan akwai lalura ta rashin lahiya, akwai tsananin sanyi, yana gudun in ya cire kai ne saboda tsananin sanyi ya cire rawani ne rashin lahiya ta kama shi, to yana iya shafa bisa ga rawanin. Amma haka ɗaya dai ana lahiya lau, to ba za a yi shafa ba. Na'am. حدثنا أحمد بن صالح ko shi na mun kai ko? Na'am. To babu gasle rijlain, babi kenan mai bayani akan wanke kafafu guda biyu. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن عمرو، دغ يزيد بن عمرو، عن أبي عبد الرحمن الحبلي، دغ أبو عبد الرحمن الحبلي، عن المستورد بن شداد قال ياتي رأيت رسول الله، Naga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idza tawadda, idan yana arwalla, yadluku asabi'a rijlaihi, yana cuɗanya faruttan ƙafafu ne biyu, bi khinsarihi, da ɗan ƙaramin farce ne, sallallahu alaihi wasallama. Wannan kenan yana nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallama wanke ƙafafu ne yake yi, ba shafa yake ga ƙafafu ne ba lokacin arwala sallallahu alaihi wasallama. Idan yana wanke ƙafatai, yakan sa hannu ne, ƙaramin farce ne wannan khinsaru, shina gogawa tsakanin hurutta ne, yana ciccihe su huruttan ƙafafu ne sallallahu alaihi wasallama. Na to wannan hadisi yana nuna mana wajabcin wanke ƙafafu, wajabcin wanke ƙafafu zaman su farilla, wanke ƙafafu, saboda gashi yana wanke ƙafafu kuma har yana safarci yana ciccahewa sallallahu alaihi wasallam. Babul mashi alal khuffain, babi kenan mai bayani akan shafa bisa ga huffuna guda biyu. Haddasana Ahmad ibn Salih ya ba mu labari, haddasana Abdullah ibn Wahab ya ba mu labari, qala akhbarani Yunus ibn Yazid, Yunus ibn Yazid ya bani labari, an ibn Shihab, daga Ibn Shihab shine Az-Zuhri, qala ya ce haddasani Abbad Ibn Ziyad ya bani labari, anna Urwa ibn al-Mughira ibn Shu'bata, cewa Urwatu dan Mughira ibn Shu'bata akhbarahu, ya bashi labari, annahu shi sami'a, shi Urwatu dan Mughira ibn Shu'ba ya faɗa mai cewa sami'a abahu, ya ji mahaifi ne, uba ne, al-Mughirata, Mughira ibn Shu'bata, wanda yake sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallama, ya ji shi ya kulu, shana cewa wata rana adala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana ma'ahu fi gazwati Tabuka qabla al-fajr. Adala Rasulullahi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dan karkata daga hanya, wa ana ma'ahu, alhali ni inji Mughira ibn Shu'ba ina tare da shi, fi gazwati Tabuka, cikin yaƙin Tabuka, ko dai ana taya ko ana dawowa, muna cikin taya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na 149. Muna taya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ni ga ya karkace daga hanya, ma'ana ya saki hanya haka ana cikin tahiya sallallahu alaihi wasallama, qabla al-fajr, gabanin ketowa alfijiri, wato tahiya da daddare kenan. Dama kamar yadda aka sani, da fatake da masu tahiya ta yaƙi mafi yawa suna amfani da dare domin tahiya, saboda mi? Saboda yanayi na ɗan sanyi-sanyi da kuma kauce matsananin rana. Musamman kaga yaƙin Tabuka yaƙi na wanda an kai lokacin tsananin bazara, sannan kuma cikin sahara ne, ga tsananin bazara ga shi sahara. To sai suka yi amfani kenan da dare, yanzu ana taya da lokutan dare, idan gari ya waye rana ta ɗan fara zahi sai a tsaya har sai lokacin da sanyi sanyi sannan a kama tahiya. To haka nan kuma yawan fatake suke, zaka ga ainihin amfani da lokuta na dare lokacin da ana tahiya ƙasa, ana tahiya cikin dare gaba ɗaya a ƙare daren nan ana tahiya, saboda a hutar da rayuwa, a hutar da abaiban hawa. In dare in sahiya ta yi rana ta ɗan zahi, to shikenan kuma sai a tsaya a huta, a kauce ma rana. Yace gabanin ketuwa alfijiri Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗan saki hanya haka da cikin ayari. Fa'adaltu, ni ma sai na karkata ma'ahu tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Ana cikin taya sai ya ɗan saki hanya sallallahu alaihi wasallama yayi gehe, ya ce ni ma sai ni bi shi ni yi gehen. Fa anakha annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai durƙusar da taguwa tai wanda yake bisa sallallahu alaihi wasallama, alama kenan ta cewa akwai abin da shugaba yake son yin sallallahu alaihi wasallama. Fatabarraza, sai ya shiga daji, ma'ana sai ya shiga cikin daji domin biyan buƙata irin ta ɗan adam. Summa ja'a, to bayan ya ƙare ya dawo, summa ja'a, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, fasakabtu ala yadihi min al-idawati, sai ni zuba ala yadihi bisa ga hannu ne min al-idawati, daga makai na arwalla wanda nake tare da shi, wanda nake ɗauke da shi kenan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tunda Mughira tun Shu'ba dama yana ce khadima Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana ɗauke da shantali na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da ya dawo sai ni zuba mai Ni zuba mai maka, ni zuba mai ruwa daga wannan makan da nake ɗauke da shi na sallallahu alaihi wasallama. Fa ghasala kaffaihi, ya wanke tafuna ne, hannuwa ne guda biyu. Summa ghasala wajhahu, sannan ya wanke fuska tai. Summa hasara an zira'aihi, sannan ya so ya kware an zira'aihi, zara'o'i ne guda biyu na wato taggo ne sallallahu alaihi wasallama. Don kusan su Larabawa suna sawa dogaye riguna ne. Idan an ce alƙamisu, to ana nufin doguwar riga wannan, kamar dai irin wannan jallabiya ta Laraba, ita ake kira alƙamisu. Duk lokacin da Balarabe ya ce alƙamisu, to ita ake nufi. Kakka aza wannan malum malum tamu ita alƙamisu, sai a ce riga. Saboda me? Saboda ita babban kaya gare mu munan gare mu. Amma su Larabawa an ce alƙamisu, to waccan doguwar riga suka nuni. Amma mu kuma an ce alƙamisu Hausa, to ana nufin wannan katon riga tamu. Na'am. To sai ya ja, ya so ya kware hannu ne sallallahu alaihi wasallama, fadaqa, sai ya kukumta, ya so shi haka. Fadaqa, sai hannun rigar tashi sallallahu alaihi wasallama sai ya fadaqa kumma jubbatihi, kuma hannuwa biyu na jubbatihi, jubba ne, jubba ce, alkyabba ce kenan wanda ya kasa bace rigar da yake ciki sallallahu alaihi wasallama. To wannan alkyabba wadda yake saye da ita, kasa alkyabba tana da hannuwa waɗanda bayan kasa ta sai ka hidda hannuwanka cikin hannuwanta. To da ya haka ya so ya kware alkyabbat jabba tai, ya kware ta, ki jaye hannuwa ne sallallahu alaihi wasallama, ya hishe su, shi wanke. Fadaqa kumma ha kenan, sai hannuwanta sun ka kukumta daga hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam, sai zan sun yi ƙanana. Dama ya cincimta gare su su yi ƙanana daga hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam. Eh, nace ya cincimta gare su su yi ƙanana ga hannun shugaba sallallahu alaihi wasallama. Na'am. To fa adkhala yadayhi, Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya shigar da hannuwa ne, fa akhrajahuma, sai ya hishe su min tahtil jubbati, ƙarƙashin jubban nan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya haka, makin shi ya haka, hannu ne ya bultso, to sai ya yi haka, sai hito da su ta cikin alkyabbat ta ƙasa kenan, sai hishe su haka nan sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Fa ghasalahu ma, sai ya wanke su ilal mirfaqi, zuwa ga kusuro hannu mirfaqi. Wa masaha bi ra'sihi, sannan ya shahi kai ne sallallahu alaihi wasallama. Summa tawadda'a, sannan yayi shafa ala khuffaihi, bisa ga huffi ne guda biyu sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya nuna halacci kenan na shahi bisa ga huffi nan halin tahiya kenan ko, kamar ga wanda wannan hadisi ke nuhi. Bayan ya yi arwalla ya kawo ga huffuna ne guda biyu sallallahu alaihi wasallama, yayi shafa bisa gare su. Summa rakiba, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau taguwa tai. Fa aqbalna, sai muka gabata, nasiru, muna tahiya, muna ta sauri, hatta najidan nasu, har muka iske mutanen nan fi salati, cikin sallah. Ko da muka zo, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun ja gaba, ba su tsaya jiran Annabi, tunda ana cikin tahaɗe sai ya zame sallallahu alaihi wasallama. Ni ko Mugira dama yana kusa gare, ya ce sai na zame tare da shi. Da ya ƙare sai muka cin musu. Ko da muka cin musu, har sun kabbarta sallah, har sun fara sallah. Na'am. Kad qaddamu, sun gabatar da Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ɗaya daga cikin al-asharatul mubashshara, kuma yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna fil Islam. Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu, kuma kamar yadda aka sani, yana daga cikin masu hali ƙwarai waɗanda suka unhwanar da addinin Musulunci da dukiyarsu tun farkon addinin Musulunci. Sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu shi ya jawo shi zuwa ga Musulunci. Na'am. To fa salla bihim. To sai suka riga suka gabatar da Abdurrahman ibn Auf. Wannan kenan ya nuna halaccin idan lokacin sallah yayi, wanda an limami ko wanda an shugaba bai kusa, To da lokacin sallah yayi, to ku gabatar da wani shitar da sallah, ka a ce a zamna a yi ta jira ne. Wannan annabi ya koya masa habbai haka nan sallallahu alaihi wasallama. To sai suka gabatar da Abdurrahman ibn Auf, fa salla bihim, yayi sallah tare da su, hina kana waqtu salati, lokacin da lokacin sallah ya kasance, ko da lokacin sallah ya shiga na subahin, tunda ya ce qabla al-fajr can, ashe kenan nan sallar subahin ce. To dai lokacin sallah yayi, alfijir ya keto, kawai sai suka gabatar da sayyidina Abdurrahman ibn Auf ya ba su sallah. Mughira ibn Shu'ba ya ce wa wajadana Abdurrahman ibn Abdurrahman, muka samu Abdurrahmani, wa qad raka'a bihim, alhali yayi sallah raka'a guda tare da su, ya sallaci raka'atan raka'a guda min salatul fajr, ta ga sallar alfajr nan, bihim, tare da su. Ko da muka zo muka sami har yayi raka'a guda tare da su, yana cikin raka'a ta biyu. Na faqama Rasulullahi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsaya, fasaffa, ya ja sahu, ma'al muslimina, tare da musulmi. Da tahowa ce sallallahu alaihi wasallama sahu ɗaya ya shiga tare da sahabbai, ya shiga cikin sahu, bai ce ya ja gaba ba a ga lalle shi na don a bar mai wuri ne sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana ƙara nuna muna irin tawalu'i na annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma darajar su waɗannan sahabban nashi, musamman shi Abdurrahman ibn Auf radiyallahu anhu. Na'am. Fa salla, sai yayi sallah wara'a Abdurrahman ibn Auf, ya sallaci ar-raka'ata, ya sallaci ar-raka'ata thaniyata, raka'a ta biyu, wara Abdurrahman ibn Auf, bayan Abdurrahman ibn Auf. Miza sai ya salla wannan raka'a guda wadda ta rage bayan Abdurrahman ibn Auf. An ka ƙara ambato ne don mi? An ka ƙara ambaton suna ne don ko wara'ahu dai an ka ce ana ganewa. Sai an ka ce wara Abdurrahman ibn Auf don a ƙara jinjina shi ne, a ƙara nuna matsayi ne da daraja ce radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Na'am. Summa sallama, sannan summa sallama Abdurrahman, sannan Abdurrahman ibn Auf ya sallama, fa qama Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya miƙe fi salati, cikin sallati. Ana cewa assalamu alaikum, sai dona Abdurrahman ibn Auf ya sallama, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya miƙe zai cika sallah. To fa faza al muslimuna, duk musulmi sun ka hirgita, sun ka gigici. A'a, ashe annabi na sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ashe shugaba na sallallahu alaihi wasallama ya shigo, ashe manzon Allah na ya shigo. To wannan yana nuna kai matuƙa da khudu'i da khushu'i na sallar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har irin manzon Allah ya shigo sallallahu alaihi wasallama, har ya shiga sahu ba su gane shi na ba, har sai da an ka sallame sallah suka samu kansu, suka sami kansu, sannan suka gane shi na, hankalinsu ya tashi. Fa aksaru tasbiha, sai suka yawaitar da tasbihi, suna subhanallah, subhanallah, shi manzon Allah na shi, subhanallah, subhanallah, mun kubutan ma manzon Allah raka'a guda cikin sallah. Hankalinsu ya tashi, irin aka yi ta tasbihi ana sallallami, inji Bahaushe ko a ce aka yi ta sallallami a ganin annabi sallallahu alaihi wasallama bai samu cikakkar sallah ba, an kuɓuta shehe raka'a guda, ba a jire shi ya taho ba, gashi gashi dai suna ta ganin kamar laihin kansu. La'annahum, don su sabaqun nabiyyi, sun riga ya annabi sallallahu alaihi wasallama bis salati, da sallah, suna ganin kamar rashin kyautawarsu haka da sun kawa annabi sallallahu alaihi wasallama. To falamma sallama rasulullahi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sallama, qala lahum, sai ya ce musu ku kwantar da hankalinku, kad asabtum, kun yi daidai, haka da kuka yi shine daidai. Duk lokacin da lokacin sallah yayi, to kada a jira ni, a gabatar da sallah. Ga kenan annabi shi ya koya musu haka sallallahu alaihi wasallama. Au koko cewa yi qad ahsantum, kun kyautata, wannan aikin da kuka yi yayi kyau haka da kuka yi. Wasu ka ce a'a, ai da annabi ya shigo sallallahu alaihi wasallama, yana shigowa sai suka gane shi, sai suka kama tasbihi. Kamar ga wata ruwa ana ga cikin Buhari ne ko, suka kama tasbihi suna nuhin Abdurrahman ibn Auf ya jawo baya, ga annabi nan ya taho sallallahu alaihi wasallama. Sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai ishara a nusbut, tsaya wurin ka ci gaba da sallarka. Haka wasu ka ce ko wannan hadisi kamar irin waccan qadiyya dai ta sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da yake shi sayyidina Abubakar da shigowa annabi sallallahu alaihi wasallama, yana shigowa shi jawowa baya yi, ba sai da an kai mai tasbihi ba, ba sai da an kai mai tasbihi ba. Shi yana shigowa, shugaba na shigowa, sai ya jawo baya, yana nufin annabi ya shiga gaba sallallahu alaihi wasallama. Shi ko Abdurrahman ibn Auf sai da aka yi ta mai tasbihi, ya so ya jawo baya, sannan annabi ya ce mai a ci gaba da sallarka. Suka ce to wannan yana nuna matsayin sayyiduna Abubakar kenan radiyallahu anhu, cikan matsayi ne da cikan ladabi ne, ya gabatar da babin ladabi akan umarni. Tunda idan ana sallah, liman ya riga ya kabbatar da sallah, ba zai ni ba, ba zai dawo baya ba ko? To amma da ganin shugaba ya shigo, sai ya kasa mallaka kai ne sayyiduna Abubakar radiyallahu anhu, sai ya jawo baya. Da ya jawo baya, annabi ya ce a ci gaba da sallah. To shi ko sayyiduna Abdurrahman ibn Auf ya gabatar da umarni akan ladabi. To suka ce wannan yana nuna cikan matsayi da kamala ta sayyiduna Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya ba mu albarkarsu. Wannan hadisi dai sun ce yana nuna abubuwa zai yawa waɗanda wannan hadisi ke karanta suwa. Daga ciki ya ce yana nuna halaccin mutum wanda an mahi daraja ya yi koyi da wanda a ƙasa gare shi. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallama ai ba ko batun daraja aka yi ba ko sallallahu alaihi wasallama. Tunda har annabi sallallahu alaihi wasallama ya bi sahabi ne sallah, ashe kenan kowa na iya biyan wani wanda koda yana ganin daraja ce ga haƙiƙani bata kai gare shi ba. Kamar misali mallami da masallaci ne, to babu komai cikin ɗalibai ne ya sa guda ya zanka ba da sallah. Eh, wannan ɗabi'a ce ta bayan Allah. Akwai wani mallamin wanda nisan haka shike, ba shi ka ba da sallah ba, za ka ga da duk za a sallah akwai wanda ke ba da sallah. Mallam ai haka nan shike. To haka suke. To wannan yana nuna mutum wanda an mai daraja halaccin yabi wanda bai kai shi daraja ba, ko da bisa ga haƙiƙani na. Ba wai ana nufin don ya yi shi ba. Eh, kamar babban mallami shi bi ɗalibi ne sallah misali, ko shehi ya bi muridi ne sallah, babu komi. Wannan yana nuna halacci tun daga shugaba ya bi sahabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana halattar da waton sallat annabi kowane iri na, ko annabi sallallahu alaihi wasallama bayan sashen al'umma ce. Tun daga annabi ya sallah bayan sayyidina Abdurrahman, kuma ya sallah bayan sayyidina Abubakar. Da kuma cewa abin da an mahihici gabatar da sallah farkon lokaci. Kada a ce sai an tsaya jiran sarki ko an tsaya jiran liman ko an tsaya jiran mallam. A'a, da lokaci yayi an kaga alaman mallam ko sarki ko liman yana da uzuri, to a gabatar da sallah. Saboda mi? Saboda ita sallah lokaci gare ta, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. To sai a gabatar suwa, ba za a tsaya jiran wani ba. Da kuma cewa idan liman ya ja baya farkon lokaci, ya kam yana an so jama'a su gabatar da wani ne. Ka gane, kamar sallar kenan sayyiduna Abubakar. Shi sayyiduna Abubakar, duk da wasu mallamai sun ce nan abin da yasa Abdurrahman ibn Auf bai jawo baya ba da yaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taho, dan ya riga ya yi raka'a guda na an shiga sallah. Shi ko sayyiduna Abubakar farkon sallah na. To suka ce idan farkon sallah na, ya halatta in liman ya jawo baya sai a sa wani su gabatar da wani ya cika masa sallah. Wa anna man sabaqahu al-imamu bi ba'd salati ata bima adraka.
Fa iza sallama al-imamu atabi ma baqiya alaihi, da kuma nuna cewa idan ka toka iski liman ya shiga cikin sallah, to sai ka ci gaba da biyan liman da abin da ka iske yana yi, ba kwarare za ka yi ba. Sallar ɗan tsohon iya sallah ko tsohon ɗan iya sallah, kar ka yi kwarare ka cimma liman. Ko da ka taho ka iske an yi sallah raka'a wura, sai ka yi maza ka buga ta alhamdulillah rabbil alamin, inna a'tayna kal kawthar fasalli, Allahu akbar, Allah sami Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka miƙe ka cimma liman. An ce wani yayi haka nan ko ya toye maza ya kwarara, ko da ya toye iske an yi raka'a biyu, ya toye kwarara ya cimma liman cikin raka'a ta ƙarshe. Ya cin mishi, ya ce ba don na gwada mu limamin ga tsohon ɗan iya sallah nake ba da ban samun sallah. Ka gani? To ba a sallar tsohon ɗan iya sallah. Wai sai da ya gwada mu liman gwaninta ga sallah sannan ya samu wannan jami'i. Yawa, to in dai ka iske liman, to sallar da ka iske ciki ne, to haka nan za ka yi. Wa harmal masbuqa fawran wa dakhal ma al imami kaifa ma kana al amal, mukabbiran in raki'an aw sajida alfahu la fi jalsatin wa taba'a. Duk wanda ka riske liman, haka nan za ka biya te, haka nan za ka biya te, kana mai kabbara in dai ba zamni ka iske shi ba. Amma in zamni ka iske liman, kabbara haramci ɗaya za ka yi ka zo ka yi zamni. Amma duk cikin kowane irin hali ka riske liman, to za ka yi kabbara kuma ka yi kabbarar wannan halin da ka iske shi ciki ne, in dai ba zamni ka iske shi ba. Sannan cewa biyan wanda an ka tsere mu ga liman ga aiki ne da ruku'i ne da sujuda ne da zama ne, ko da wannan bai zama wurin aiki ne ba. Idan ka bi liman, ka iske liman ya yi raka'a guda, to duk wanda ya yi haka nan za kai, tunda ka samu raka'a guda, duk inda liman zai zama kai tsaye kamata kai. Eh, duk inda liman zai zamna, in dai ka iske liman ya raka'a guda, to duk jalasatul imami gaba ɗai kai ko naka waqafatun. Sannan waqafatul imami gaba ɗaya naka jalasatuna na liman. To don haka dai liman zaka bi sai ka sake naka, sai lokacin da ya sake ka sannan ka tashi ka cika sallah. Na'am. Sannan da cewa mai koyi wanda an ka tsere masalla bai rabuwa da liman sai liman ya sallama. Bai rabuwa da liman sai liman ya sallama, tunda an ce sai da Abdurrahman ibn Auf ya sallama sallah, sannan shugaba ya miƙe sallallahu alaihi wasallama ya kawo cikon raka'ati. To da dai sauran abubuwa waɗanda ake samu a cikin wannan hadisi na fa'idoji. Haddasana Musaddadun, eh? To, insha Allah. Amanan min al-ahwali ya khayra rahimin, بذل سؤالي يا طبيبي وراهمي، أجرني من النيران يا خير الراحمين، وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شتى.
A sai kuma kitab usul wilayat, inda muna cikin babi na mai magana akan wani ɗariƙi a halin tasawuf. Za mu shiga alhamis ta'azimu ni'matillahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun littafin usulul wilayati na mujaddadan addini a Sheikh Usman ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu. Muna cikin babi ina ga fi usul fi dhikr usul hadhihi al-khamsati. Ya kawo umdatu dariqi ahli tasawuf wa usuluhu. Ya kawo umda da usulu wato na ɗariƙar sufaye, shika-shikai da gimshiƙai da foundation wanda aka gina hanyar sufaye a kansu.
Sannan ya kawo, bayan an yi foundation, ya ce to ya kawo kuma usuli, gimshiƙai waɗanda an ka ɗora a kan wannan foundation ɗin na wannan hanya ta sufaye. Ya ce daga ciki himma maɗaukakiya, koyo shi ka zama mai cikakken himma. Abinda a himmar da aka nuhi, koyo shi ka zaɓi abinda a mahihici ga duk tahiyarka zuwa Allah. Duk aiki wanda za ka yi, ka yi wani aiki alhali kana mai nuhin wani abu wanda ba Allah ba cikin zuciyarka, ka zaɓi al'ala wan nafisu, shine Allah subhanahu wata'ala. Na farko kenan. Yace kuma ka tsare alhurman Allah, wato ka kiyaye hurumin Allah, duk abubuwa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya haramta, ya hana, ya ce ka ai, to kai ƙoƙari ka kiyaye, kada ka keta haddodin Allah. Sannan ya ce ka kiyaye alhurmar shehinka, in yana nan da in baya nan, in yana ganin ka ko in baya ganin ka, ka kiyaye alhurma tai, kada ka yadda a soke shi gaba gare ka, kada ka zamna da wanda a maƙiyi ne, kada ka yi itirali gare shi, kada ka yi su'ul adabi gaba ga shehinka. Duk wani abu wanda zai zama su'ul adabi gaban shehinka ko munanawa ga shehinka, yana nan ko baya nan, gaba gare ko ba gaba gare ba, to kada ka yadda da shi. Ka kiyaye alhurmar shehinka zahiran wa baɗinan, da kuma ka kiyaye alhurma ta talikai, kada ka ci mutuncinsu, kada ka ci dukiyarsu, kada ka zub da jininsu, duk wannan haramun nan. Sannan ka kiyaye alhurmar Allah ta hanyar biye umarni umarni ne da nisan ta hane hane ne. Wato kiyaye alhurmar Allah can da ya ce, wato hibzu hurmatillahi, to kiyaye ta ta hanyar biye umarnin Allah da nisan ta hani ne. Kiyaye alhurmar shehi ta hanyar girmama sha'anin shehinka, ka girmama shi, kai ƙole na girmamawa, ka kai ƙole wurin girmama shehinka. Kada ka kuskura ka ga akwai wani wanda ya kai shehinka daraja. Duk cikin shehunnai gaba ɗaya ka ɗauki shehinka shine mafi ɗaukakar daraja bisa ga kowa, sai ka ƙudurta haka nan. Sannan kada ka yadda koda da tsinan allura kai ka ƙudurta na inkari ko i'tirali ga al'amarin shehinka na zahiri da na baɗini. Suka ce da ka kuskura kai i'tirali ga shehinka ko kai inkari ga shehinka ga wani al'amari nashi na zahiri ko baɗini, ko da tsinin allura na, wallahi baka samu albarka ce. Sannan baka samu komi cikin tafiyarka zuwa Allah, saboda wannan su'ul adabi da kai. Har suna cewa man qala li shehihi lima la yuflihu abada. Kwacce ma shehi ne don mi aka kaza, wai kaza da naga ana yi don mi, ina ruwanka? Yanzu kana tuwa ka ce malaki to don mi ka ce ci ka mi wanga allura, don mi za ka mi ita? Kana cewa don mi za a baka wanga magani, don mi wanga magani hari na, wanga jana, wanga ɗorowa na, wanga bulu, don mi za bisa ba a yi sauran gaba ne? Kana ce ma likita haka nan? To likitan lahiyar jiki, balle likitan zuciyarka, eh? Wanda zai wanke maka waɗannan miyagun curutocin waɗanda sun ka dabaibaye ka daga saduwa da halarar Ubangiji, shi wanke maka su, shi walwale waɗannan da baibayen nan naka, to shi za ka gardama da shi? Eh? Don ya ce kuma kiyaye alhurma ta talikai bi shafaqata alaihi, ta hanyar tausayi gare su. Abinda a tausayi gare su, rashin cin zarafinsu ta hanyar zub da jininsu ko hidda rayuwarsu ko ci musu dukiya ko ci musu mutunci. Sannan da kyakkyawar hidima. Abinda ake kyakkyawar hidima shine dacewa da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan da kuma zartuwar niyya, kai niyya azima, ya zan ko shi kana cikin al'azmu wal hazmu da duk abin da ka ta sama baka jawowa da baya. Saboda mi? Saboda nafsu na nan, shaidanu na nan, koyo shi abin da suka faɗa da kai na kada ka yi wani aiki wanda zai amfanin ka duniyarka ko lahirarka, ko aiki wanda zaka samun tsira ko wanda zaka samun daraja da matsayi wurin Ubangijinka, da nafsu da shaidanu ba su so. Don haka koyo shi ka so kai wani abu, to sai su to su yi tsaye su ce su nuna ma ba a yi, ta hanyar sawo ma kasala, ta hanyar sako ma hamma, ta hanyar sako ma wasu abubuwa, ko tuno ma da wani aiki wanda haka son ka yi, ko tuno ma da wani wuri da kaka son ka tafi, ka ɗauki Ƙur'ani za ka karatu, sai ka tuno da kana son ka tafi wuri kaza, sai ka ruhe ka tashi.
Ka taho za ka wani adadi na la ilaha illallah ko wani adadi na istighfari ko wani adadi na salati, ka zauna ka shirya, sai ka ce kai, na tuno ina son in tai in sayo kaza, sai ka tashi ɗaya ka tafi. Shedan na da nafsu. To abin da aka so wannan al'azmu ɗin, wannan niyan mai ƙarfi, ka zartar da wannan aikin wanda kai niyya, ka tunkuɗe wannan wasawasin na nafsu da shaidanu, ka tunkuɗe su. To kana haka nan shi kana yaƙi da su. Kala suna taho ma, suna taho ma, har su bar taho ma ta haka nan. Saboda mi? Saboda dama ka saba da yaƙi da su. To shi na ce na biyat, ta'azimu ni'matillahi, girmamar da ni'iman Allah, wa ta'zimuha, abin da ake ce mai girmama ta, abin da a girmama ta, bi shukriha, ta gode mata, ta girmama ni'imar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya yi muna ni'imomi masu yawa mu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bancin ya yi mu musulmi masu imani, ya yi mu al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ita babban ni'ima. Ya yi ka mutum zaman ka mutum, bai yi ka dabba ko icce ba. Ni'matul ijadi kenan. Sannan ya maka ni'matul imdadi, yayi ka musulmi, baka ba da ko ɗari ba, uwayenka ba su ba da ko ɗari ba, mutanen da ake waye da kai ba su ba da komi ba. Yayi ka al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wadda babban ni'ima ta. Sannan ya sanya ka cikin muminai. Sannan ya taho bayan wucewarsu ya haɗa ka da manyan-manyan bayan Allah salihai waɗanda kai ta'alluki da su. To wannan babban ni'ima ce. To ka girmama wannan ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya maka ta hanyar mi? Ta hanyar gode mata. Abinda a gode mata, wato yi ma Allah ɗa'a da ni'imar nan da ya yi maka, kowace iri ta. Ni'imar da ya maka ta lahiya, ka bauta ma Allah da ita. Ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ta ƙarhi, ka taimaki addinin Allah da ƙarhin nan da ya yi maka. Ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya maka ta dukiya, ka taimaki addinin Allah da al'umma da dukiyar nan taka. Ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ta imanin nan, ka yi ƙoƙari ta hanyar aikata ayyukan ɗa'a domin tsaron imanin nan da Allah subhanahu wata'ala ya yi maka ta hanyar ƙaruwa ta da ƙaro ayyuka na ɗa'a kamar yadda yake mazhab Ahlus sunnati wal jama'ati. Ni'imar da ayi ma ta sawo ka al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama zahiran wa batinan, son Annabi sallallahu alaihi wasallama da hihita shi akan kowa, zaɓen Annabi sallallahu alaihi wasallama akan komi da kowa sallallahu alaihi wasallama, da hidimtawa janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ni'imar da Allah ya maka ta riko da waɗannan bayan Allah salihai, girmama su da tsare alhurmarsu da hidima gare su da biyayya gare su da kuma sallama musu zahiri da baɗini akan abin da suke bisa gare shi. Kada ka yi musu inkari, kada ka yi itirali ga komi na sha'aninsu. Wannan yana daga cikin girmama ni'imomin Allah. Liyastawjibal mazida, domin ya cincimci ƙari na wannan ni'ima wadda Allah subhanahu wataala ya mishi. Allah ce la in shakartum la azidannakum. To faman alat himmatuhu, duk wanda himma ce ta ɗaukaka, irtafa'at rutubatuhu, lalle ko daraja ce za ta ɗaukaka. Duk wanda ya zama ma'abucin himma aliya kowane irin al'amari, to za ka ga lalle shi ko yana samun alkhairi da ƙaruwa da ci gaba da samun ɗaukaka cikin abin nan da yake fiye da wanda bai da himma iri ne. Da kullum ila sha'awul ula harakatu, walakin azizun lirrijali sabatu. Kowa na da yunƙuri ne ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, ya samu wani matsayi na ƙoli ko wata daraja. Amma mi adda waya? Dagewa, dagewa. To don haka a ita hanyar bayan Allah ba hanya ce ta ragganci ba, ba hanya ta ta son jiki ba, kai ba hanya ta ta lalama ba. Sai kayi da ƙarfi, sai kayi da himma. Mallam Abdullahi cikin al-arkan wa shuruɗ na ɗariƙatu sufiyya ya ce idan za ka yi zikiri, idan za ka yi zikiri, ya ce in ka taho ka zamna ka runce idanunka, ya ce ka buga lanan gehen hauninka, ya ce ilaha ka bugi ƙirjinka da ita, sai ka ɗago illallah ka bugi zuciyarka da ita.
Yace amma bi himmatin, da gaske, ba da wasa ba. Wanda wannan zikirin da za ka yi da ƙarhi, wannan zikirin da za ka yi da ƙarhi kana bugun zuciyarka da shi, to nan na dukkanin waɗannan alƙazuratul bashariya waɗanda a tattare da kai sun ka kewaye ka, sun ka zama maka da baibiya daga halar Allah, to duk nan za ka narke suka ƙone suka wace suka yi waci da su. Sai ka yi da gaske ko wurin zikirin. Sannan kuma da ƙanƙamewa cikin yawan ɗa'a Allah cikin kowane lokaci, kai ne salloli gwargwado, kai ne azumma, kai ne karatun Ƙur'ani, kai ne yawan zikiri, salati, istighfari da dai sauran ibadodi da himma. Bayan Allah ba da wasa sun ka samu abin da sun ka samu ba. Wannan matsayin da kake ganin su bisa gare shi ana ba da labari kana jin daɗi kana jin hutu cikin zuciyarka, wallahi ba da wasa sun ka samu ba, da gaske sun kai tsakaninsu da Allah, sannan sun ka samu abin da sun ka samu tare da inaya ta Ubangiji. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu don mu kan ragganciya da baibaye. Na'am. Amma an ce fata shabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. In habba ka zan irin su to ka yi tashabbuhi da su. Wa ma hafiza hurmatallahi wa hurmatal shaykhi wa hurmatal khalqi hafizat hurmatuhu. Duk wanda ya tsare alhurma ta Allah, ya kiyaye hurmatullahi waɗancan da mun kai bayani, hane-hanen Allah da umarce-umarcen Allah ka kiyaye su, sannan ka kiyaye alhurmar shehinka ta hanyar girmama sha'ani ne da nisanta duk wani mai inkari ko itirali ga shehinka, sannan ka kiyaye alhurma ta talikan Allah, baka zub da jininsu ba, baka ci mutuncinsu ba, baka yi musu ƙazahi ba, baka canye dukiyarsu ba, baka munana musu zato da sauransu ba, ya ce to hasunat khidm ko hafizat hurmatuhu, lalle shi ko alhurma ta za ta girmama, za ta tsaro, kai ko Allah zai tsare maka naka. Wannan shine in ka tsare alhurman Allah, ka tsare alhurman shehunnai, ka tsare alhurman mutane, to lalle alhurmarka za ta tsaro. To mallan kamar ta dalila yiwu, tunda yanzu muna abin da ma muka ƙara ƙaƙa da shi, a'a za mu kiya alhurman tsakanin mu tukuna dai takwan. Eh, alhurman mu dai tukuna tsakanin mu mutane, ka kiyaye alhurman mutum, baka ci, baka zub da jini ne, baka kashe rayuwa te ba, baka zub da jini ne ba, baka ci dukiya te ba, baka ci mishi mutunci ba, baka ci irli ne ba. Nace shi na muka fama da shi takwan. Eh, tsakaninmu, wanda waɗannan abubuwa guda uku wajibi na ga kowane musulmi ya kiyaye ma ɗan uwa ne shi, rayuwa te da jini ne, da mutunci ne, da dukiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalu dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin mu'minin ko muslimin. Gushewar duniya gaba ɗaya shi an mahi sauƙi ga Allah daga ka kashe mumini, a kashe rayuwa. Duniya gaba ɗaya Allah ya tashe ta da aiki, to shi an mahi sauƙi wurin Allah daga a kashe mumini. To dibi jini nan da aka zubsuwa yanzu. Sannan mutum muna cin mutuncin junanmu, muna ƙazufa ma junanmu, muna wa junanmu ƙarya, muna zagin junanmu, muna cin mutuncin junanmu, ana sakin halshi ga 'yan uwa abin da bai kamata ba. Sayyiduna Imamul Junaidu ya ce aksarun nasi ilman bil afati aksarun nasu afatin. Duk mutumin da an mahi yawan sani ga ayyukan mutane, shi aibin kowa ya sani, ya san nawanga, ya san nawanga, ya san nawanga, shi kuri da yake ya san aibin kowa. Shi ka ba da labari duk wani wanda kaka son ka san aibi ne, to in ka zo inda wani shi ya sani, ko labarin kowa kana ji gare mugu, ai kaza shi kai, ai yayi kaza. Imamu Junaidu ya ce to aksarun nasu afatin, waɗanda sun fi kowa aibi su ko cikin mutane, sun fi kowa aibi cikin mutane. Allah subhanahu wataala shi kare mu. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.